'Yan sanda a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke wasu matasa guda biyu wanda suka yi garkuwa da wani yaro ɗan ƙasa da shekara 4, inda suka buƙaci ma'aifan wannan yaron da su turo miliyan 5 domin a sakin musu wannan yaron, idan ba haka ba za su kashe wannan yaron. Yayin da suka turo rigar wannan yaron da lambar wayar da za a kiransu domin a yi magana da su. Daga nan ne fa ma'aifan wannan yaron ya garzaya ofishin 'yan sanda, inda ya sanar ma jami'an 'yan sanda abin da ke faruwa. Da taimakon Allah da jajircewa 'yan sanda na jamhuriyar Nijar aka yi nasarar cafke waɗannan matasa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke haɗa muku. Kamar yadda muka samu rahoto dangane da wannan labarin, inda aka ce wannan matasa guda biyu wanda suka gudanar da wannan mummunan aiki matasa ne wanda suke gudanar da aiki a ƙarƙashin ma'aifin wannan yaron yayin da yake kasuwancin shi. Kamar yadda muka samu cikakken labarin cewa ma'aifin wannan yaron wani shahararren ɗan kasuwa ne wanda yana harkar noma kuma yana sayar da kayan gona, kamar ma'ana kayan legim irin wanda ake amfani da su cikin watan azumi. Wayannan matasa dai suna aiki ne a ƙarƙashin wannan bawan Allah, sun ga yana ma'amala da kuɗaɗe, dalilin da yasa suka yi garkuwa da ɗan shi, inda suka buƙaci da ya ba su miliyan 5, idan ba haka ba za su kashe wannan yaron. Bayan an yi ta tattaunawa da wannan ma'aifin wannan yaron ne ya kai maganar hannun 'yan sanda. Da taimakon Allah da jajircewa 'yan sanda na jamhuriyar Nijar da babban jami'in wanda ya gudanar da wannan bincike na jihar Tawa suka yi nasarar cafke waɗannan matasan guda biyu, inda yake cewa a yayin bincike sun kama mutane guda biyar, amma takamaimai dai a yanzu dai ya ce mutum biyun gane suke da hannu wajen gudanar da wannan aikin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Ranar 16 ga wata wanga da muke ciki, wani lattizo dare ya zo ya ce mun ɗan shi ya ɓace. Muka yi declaration, muka ce an gan shi za a kire shi. Mana sahe kuma ya dawo ya ce muna a an kawo mana riga, an kawo mishi riga ɗan shi da wata takarda. Wani almajiri ya kawo mishi, ya kire lamba, kuma mutumin ya ce a shi ɗan yana gare shi. Sai ya gagoto ya zo nan komisariya. Da ya zo komisariya ya gaya mana, mutumin ya sa kiran yawa, sai ce to yanzu miliyan 5 yake so a bashi da za a je hanya Barmu. In an kai miliyan 5 can zai kira mai gidan shi ya gaya mishi sai a saki yaro. Nan kai tsaye muka buɗe bincike. Da muka buɗe bincike, lambar nan muka aika Airtel da a diba mana wani wuri lamba take. Kai tsaye Airtel ita ma ta ba mu sakamako, muka ga lamba a lalle cikin garin Tawa ne take. Muna ta bincike, muna ta bincike, muna ta bincike, sai da Allah ya sa ya sake yi wani kira kuma. Ya ce a gashi ya zo wani wuri ya amshi abu kaza, uban yaro ya je ya kai kuɗi. Sai muka ce ma uban yaron to ka yi dogo waya da shi yadda za a aika mutane can wurin su gani wane ne. Da iko Allah da aka je wurin aka tadda yana kira, sai aka kama su wurin. To da aka kama su nan kai tsaye muka ce musu to a je a kai mu wurin da yaro yake mu ɗauko yaro. Suka kai mu cikin jardin, muka yi yawo, muka yi yawo, mu samu komi ba, muka dawo. Bayan mun dawo nan kuma sai suka ce mana a mu koma za su gwada mana inda yaro yake. Da muka je ko da muka je wurin suka gwada mana wata rijiya. Muka leƙa rijiya sai muka ga yaro yana ta yawo sama ruwa. Mutum biyar ne muka kama cikin bincike, amma mutum biyu su ne da ke da hannu ciki. Guda ɗan shekara 22, guda shi kuma shekara 21 gare shi. Shi wanda ya kaɗa yaron rijiya shi ne ya ɗauke yaron daga gidansu ya kai jardin ya kwana da shi. Mana sahi wajajen ƙarfe 6 da ya ga bai samu kuɗin da yake so ba sai kaɗa yaro rijiya. Bayan ya kaɗa shi rijiya kuma ya ci gaba da kiran uban, yanzu tunda ba a samu miliyan 5 ba ko jika 200 ne ka kawo. Sannan yaron da ya riga ya mutu.
Kamar yadda kuka ji yadda suka yi nasarar cafke waɗannan matasan guda biyu wanda suka gudanar da wannan mummunan aikin. To ku sani duk ma masu irin wannan niyya ta son ganin sun kawo da wannan mummunan aiki a cikin ƙasar Nijar, to ku sani insha Allah wannan aiki ba zai taɓa tabbata a ƙasar Nijar ba, domin muna da jajirtattun ma'aikata, kuma insha Allah Allah zai kare ƙasar Nijar da irin waɗannan mummunan ayyuka da kuke neman kawowa cikin ƙasar Nijar. Da yarda Allah duk lokacin da wani ya nemi gudanar da irin wannan aiki, insha Allah a ƙasar Nijar ba zai sha ba, kuma za a cin mashi, kuma za a kama shi da yarda Allah. Allah Ubangiji ya ƙara ba 'yan sandan mu sa'a Wajen jajircewa da ganin sun daƙile duk wani mummunan aiki da yake shirin faruwa a cikin ƙasar Nijar. Don haka kowane lokaci muke cewa 'yan ƙasar Nijar, ku ci gaba da majami'an tsaronmu addu'o'i domin samun nasarori da suke yi dangane da duk wani mummunan aiki da yake shirin faruwa a cikin ƙasar Nijar. Don ba komai ba ne yake kawo musu wannan nasarorin sai addu'o'in da al'ummar ƙasar Nijar suke musu, sai addu'o'in da al'ummar ƙasar Nijar da ma duniya gabaki ɗaya suke musu.
Dama yana aure a gidan sarkin musulmin Nijar. Ya je ya samu shugaban ƙasar Nijar ya ce, to halin da muke ciki, ku taimake mu da makaman da ke hannunku mu siya ko ai kaza. Ce a ba magana siya. Mu da Najeriya ƙasa ɗaya ne, me ya raba mu da ku? Addinin mu ɗaya, harshen mu ɗaya da ku. Ba komai. Ya ce banda duk makamin da yake outpost na wanda ke hannun sojoji, duk makamin da yake a ajiye a amorin ɗin sauran ajiye makamai, 'yan Najeriya zo su kwasa kawai. Haka ya buɗe mana amori ɗinsu suka yi. Duk makamin da ba ana riƙe da shi don kare ƙasa ba ne, wanda aka ajiye don ko ta kwana, to ta kwana a Najeriya ajiye a taimaki Najeriya. Haka fa suka mana. Kuma mutane sun san wannan a fili ba ɓoye ba. Amma wai ƙiri-ƙiri an zo kai an sa maka ƙin ɗan Nijar. Ɗan Nijar ɗin da fokusin na ƙasa ya fi ka wallahi. Tunda ya san abin da zai je ya dawo alheri ne gare shi. Ba kwanakin ba shugaban ƙasar Nijar ya magana akan cewa ana haɗa kai da ƙasashe maƙotansu ana so a haifar da rashin zaman lafiya a Nijar ba? Aka yi ca ƙarya ne kaza kaza. Yanzu da Trump ya hau gaskiya ba ta fito ba? Ta fito cewa daga Amerika ake taimakon 'yan Boko Haram. Haka suka faɗa. Reps rankin member ya faɗa. To maganar shugaban ƙasar Nijar aka ga ta fito kenan. To ga malaman da suka ta zagin mu a lokacin da muka faɗo wacce magana sai su zo su faɗa gaskiya yanzu. Sai a to yanzu sun gane cewa ashe abin da muka faɗa gaskiya ne, sun yi kuskure. Yau a Najeriya ba wanda bai fi ƙarfin a sace shi ba. Har yanzu Janar Tsiga yana tsere, wanda aka sace shi a garin su Tsiga. Daga nan kujeran nan zuwa garin Tsiga bai kai kilomita 70 ba, ko ya kai? Ina ce daga Tandama ne kawai shikenan ka je Tsiga. Shikenan har yau yana tsare. Sun nemi ko miliyan 300 ne suka ce ko da 50 ne. A Nijar yanzu kai kana da labarin za a iya kama garken shanu a ko kana da labarin an kama garken shanu suna tsara a gurin gwamnati, suna tsara a gurin 'yan ta'adda? Bataliya za a tura maka a burududdige ka gaba ɗaya a gama. Gwamma da kai da shanun duk ku mutu. Da a ce yau a ƙasarsu wani ya kama ɗan ƙasa, ya kama kai dabbobin ɗan ƙasa ya tsare. Mu fa, janar ake magana fa aka kama, ba fa ana maganar fa ordinary mutum irin ka iri na ba fa. General na soja, kuma general wanda ya riƙe babban guri, ya riƙe shugaban NYSC na ƙasa. National Youth Service Corps, wanda su ne matasan da suka fito daga jami'a. Nijar ba za ka yi haka ba. Kuma wannan abin da mutane ke gani, wallahi, wallahi ya shafi ƙasar na. To shekaran jiya ma Chief of Air Staff ɗin Najeriya da bakin shi ya faɗa. Ya ce matsalar tsaro abin da ya sa ta ta'azzara saboda Burkina Faso da Mali da Nijar sun fita daga ECOWAS. Shi yasa matsalar tsaro ta ta'azzara. Kaga shikenan, from the horse mouth gaskiya ta fito. To dan me tunda mu muna cikin cutuwa ba za mu nemi mutanen nan mu shirya ba? Menene a ciki? Bahaushe ya ce durƙusa mu wada ba gajiyawa ba ne, tunda an buga an buga an ga ba zai yiwu ba, to shikenan sai a dawo abu inda zai yiwu mana. Wallahi sai Allah ya mutanen Nijar sakayya akan abubuwa da yawa da aka musu na zalunci. Haka nan ana cewa an yi ku a ƙasan, aka ce a rufe boda, a hana kaza, an yanke musu wuta, duk abin da aka yi an yi, sun mutu, suna nan a raye, kuma suna nan sun ɗauki hanyar ci gaba. To Allah ya sanya ƙasanmu a tafarki madaidaici, Allah ya ciyar da mu gaba, mu Najeriya, su ma Nijar Allah ya ciyar da su gaba. Kuma yanda suka ƙudiri aniyar ciyar da ƙasar su gaba, Allah ya taimake su akai. Alfarma annabi da alƙur'ani. Amma gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske. Ko raƙumi baka isa ka kama a Nijar ba wallahi, raƙumi ka kama kai kidnapping ɗin shi, ka ce kai waya wani guri ka ce sai an baka kaza, Allah baka isa ba. Amma Najeriya yanzu ba wanda ya wuce a kama shi. In dai za a kama general na soja a kama shi, har yau wurin sati wurin uku kenan, har yau To ya rige a kama? In kai magana yayin ritaya, a ai Bahaushe a Bature ya ce one general always a general. Matukar ka zama general so ɗaya, to har abada kai general ne kawai. Magana ta riga ta ƙare. Ko sarki ne aka naɗa ka sarki aka tuɓe, sai da ce tsohon sarki, amma kana nan a sarki. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya kama na mafita.